Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Buzu kashi na 8. Ya tana ta miƙe tana cin duwan dare saboda wahalar da suka sha, kamar an jefo Imran ta ji sallamarsa. Ta amsa masa ba tare da ko gaishe ta yi bai ce, "Ina Nana?" Cikin rashin fahimta da ce, "Wace Nana?" "Baba ya ce min tana gidan nan." "Kuma saboda rashin da'a ko gaishe ne ba za ka yi ba, ka zo kana tambaya ta wata Nana? Domin sayar da ita." Ya ce, "Ya haƙuri, a ruɗe nake ne." Ya Atina ta ce, "Ba wani haƙuri da zan yi. Gidan uban ka tafi tsawon shekarun nan." Duk da ya fara kulluwa ya maza ya ce, "Kuda na tafi neman kuɗi, tana ina?" "Kai, ban sani ba. Ni ba ta gidan nan, ka kuma ka tambayi uban naka." Imran ya kalle ta ya ce, "Kamar yaya? Shi fa ce min tana nan." "A'a, tana gidan mai magani. Sai nan da mako 2 za a je a taho da ita." Ashar Imran ya ce, "Wani ɗan magani ne sai an kai mutum a baro shi? To ai ko asibiti ana barin ɗan jinya. Balle wani shashasha da bai shiga aji ba a je a aje masa yarinya shi ba muharramin ta ba. To ai ubanka zaka je kiwo ba ni ba. Kuma ba mu hankali da tunani kai ba. Gurin akwai ma'aikata mata da suke kula da mata marasa lafiya." Imran je kamar yake fawa ya atna mari. Wannan ai ganganci ne da rashin hankali. Takalman sai ya shura ya fita daga gidan, zuciyarsa kamar ta fashe saboda takaici. Gida ya koma cike da takaici, sai dai ya tarar baba baya nan. Labarin mutuwar Malam Auwal ya karaɗe ciki da wajen unguwar suna nan, saboda an san shi sosai, saboda yakan ja sallah a masallatai daban-daban. Ga koyarwar da yake yi a Islamiyya. Kowa ya masa shaidar mutumin kirki ne shi. Don unguwa suka yi alwashin tsayawa tsayin daka gurin bibiyar jami'an tsaro da tabbatar da an kama waɗanda suka aikata masa haka. Cike da jimami, Nasir ƙanin suna ne yake tunana ta mutuwar Malam Awal. Ya ce, "Allah sarki Nana, ko ya za ta ji idan aka ce mata Malam Awal ya mutu an kashe shi?" Duk da baba yana cike da takaicin wasa da hankali da Malam Awal ya yi masa na kin fitowa ya aure Nana. Amma hankalinsa ya tashi bayan dawowarsa daga kaina na gurin mai magani, ya samu labarin mutuwar. Ina tsakar jimamin mutuwa ana tattaunawa a masallaci bayan sallar isha'i. Nasiru ya zo ya kira baba ya ce ana neman sa a gida. Ko da ya ce gida ya tara an daddanne Soyeba tana tukurma ihun Nana na sha mata jini. Cikin kuka mama ta ce, "Ka gani ko? Kalli halin da Soyeba take ciki, wallahi an cuce ni ban yafe ba. Kuma wallahi ko ka ɗauki mataki ko ni na ɗauka. Dan bakin bala'i a gaban saurayi ta faɗi tana wannan kururuwar fa." Cike da damuwa ya ce, "Wai Rabi, ya yake son na yi? Kina gani domin nema wa Nana magani a can gurin mai magani na barota. Kuma na ce a tafi da Soyeba kin iki yadda. Ni wallahi ka san yadda za ka yi, dan ba zan yadda aka she min ya ba." Imran ne ya yi sallama, yana watsu takalmansa da suka tsinke ya ce, "Yauwa baba, na je gidan ya Atnan ta ce Nana ba ta wurinta, wai a gidan mai magani aka baro ta. Baba ko fa asibiti ana baro mutum ɗan jinya. Ya za a kai ta gurin da babu idan nata da sunan neman magani? Ina ne gurin da aka kai ta? Gaskiya zuwa zan yi na ɗauko ta." Baba bai magana ba, sai ba ta ci gaba da kakari. "Baba ku taimake ni, Nana za ta kashe ni. Jini na take lasa tana sha. Dan zatin Allah ku hana ta, jiki na zafi yake min." Imran ya ce, "Wace Nana? Nanan da bata gidan nan." Mama ta ce, "Amma dai ainihin da take ba za ta yi wa Nana ƙarya ba." Imran ya ce, "To Nana dai ba mai ya bace. Abin da kuke zantanta ne Allah ya jarabe ku da shi. Ni dai dan Allah baba ku ga mu inda kuka kai Nana. Ni fa hankali na ba zai kwanta ba tana nan ina wata uwa duniya da ban sani ba." A fusace baba ya ce, "Ban sani ba. Ba za ka iya rayuwa tana wani guri ba da ka tafi gantalinka shekara nawa tana nan kana can gantalinka." Cike da ƙwarin gwiwa Imran ya ce, "Amma ai na san tana gida a gabanka. Ni gaskiya ban ji na gamsu da wannan tsarin ba. Ga dai na bata gida amma inda suka ga rana haka suka ga dare. So ya bana ihu na sha mata jini." A hankali na ta ja jikinta ta zauna, duhu kawai take gani ba ta iya gane komai, ko tafin hannunta ba ta gani. Ta shafa bayanta ta ji alamun bango. Ta ja jikinta ta jingina da bangon tana sauke ajiyar zuciya. Cikin damuwa ta haɗa kanta da gwiwa, zuciya ta san babu daɗi. Yau kuma nan Allah ya kawo ta. Jin ƙarar buɗe ƙofa ya sanya ta ɗago kanta. Wasu mata ne biyu sanye da uniform suka shigo ɗakin. Suka bubbuɗe tagogi sai ga haske ya ratso ɗakin. Duk da yanayin hasken ya nuna rana na dab da faɗuwa. Ɗaya daga cikin matan ta ce, "Taso." Babu musu na ta tashi, ta bi su suka fita. Sai ta kamar ba gidan da aka kawo ta ba. "Za ki sallah ne?" Ɗaya daga cikin matan ta tambaye ta. Da sauri ta jinjina kai alamar eh. Aka janyo mata ruwa a rijiya, aka nuna mata ban ɗaki. Ta yi alwala ta fito aka mayar da ita ɗakin nan ta yi sallah. Suna tsaye suna jiran ta kamar wata fursuna. Wata mata ce daban ta shigo ta kawo Nana abinci da ruwa fiye wata. Nana ta kalli abincin, gasasshen nama ne, amma ta kawar da kai. "Ki ci abinci mana," matar ta yi magana cikin kulawa. "Na ƙoshi," ta faɗa a taƙaice. Babu yadda ba su da ita ba amma ta ƙi ci, har sai da ran ɗaya daga cikinsu ya ɓaci. Ta fice ta tafi wurin mai maganin. "Sarkin baka, yarinyar nan fa ta ƙi cin abinci." "A haba dai. Ta tashi kenan." "Eh, tun ɗazu har ta yi sallah ma."
Na fa gaya muku yarinyar nan ku lallaɓa min ita. Bana buƙatar a takura mata ku ɓata mata rai. A nemo Salamatu da tura ya aike cikin gari a samu mata wani abincin. Rai a ɓaci matar ta amsa da to ta fita. Nana tana zaune tana tunani sai ga wata matar daban ta shigo da kayan saƙi shuɗaye a jikinta. Sallamar da ta na ta amsa tana binta da kallo. Cikin sakin fuska matar ta ce, "Barka da yammaci baƙuwar sarki." Nana ta bi ta da kallo bata amsa ba. Ta ajiye wa Nana kwanuka ta ce, "Ga abinci an saka a canza miki. Ina su baba?" Salamatu ta ce sun tafi. Sai nan da makonni 2 za su dawo. Me saka za su tafi su banna anan? Ni gaskiya gida zan tafi. To shikenan, amma fara cin abincin tukunna. Da kyau Salamatu ta lallaba Nana ta ci abinci, shi ma dan tana jin yunwa ne sosai shi ya saka ta ci. Nana ta riƙe alwalarta a nan ɗakin ta gabatar da sallar magariba, sai dai tsoro ya fara kama ta. Ganin ɗakin yayi duhu babu haske, kuma ita kaɗai ce a ciki. Ba a jin amin kiran sallah, sai dai ta kintaci lokaci kawai. Da tumar kanta tsakankanin cinyoyin da ta rintse idanuwa tana ta addu'o'i da suka zo bakinta. Tana ji ana sallama amma ta kasa ɗagowa, sai dai aka taɓa ta sannan ta ɗago a razani tana sauke numfashi. Salamatu ce ta shigo da fitila da kuma kayan abinci. Ta ce, "Ya haƙuri, na tsorata ki ko? Ga abinci ki ci, ga kuma fitila. Idan kina buƙatar mai taya ki kwana kuma sai mu kwana tare." Cikin damuwa Nana ta ce, "Ni ba na buƙatar komai, gida nake son na tafi." Haba Nana, ba kya so ki samu lafiya ki rabu da abin da yake damun ki ne? Magani za a yi miki, babu wanda zai cutar da ke. Ta haɗe tana rarrashin Nana tana kwantar mata da hankali, ta ɗan ci abincin sannan ta kwanta tana addu'o'i. Jiti sanyi ya dame ta, ta dunƙule wuri ɗaya, amma bata daina jin sanyin ba cikin ƙasusuwanta. Ta juya domin ta gyara kwanciyarta, kawai ta ganta a cikin sahara ita kaɗai. Ga dare, sai dai farin wata ya haske saharar. Sai wani irin sauti da kunnuwan ta ke ji, kamar na tsohuwar guguwa, amma bata san daga ina sautin yake ba. A tsaye ta ganshi a cikin saharar, a wannan karan ma fuskarsa a rufe a cikin rawani. Sai dai a wannan karan dogo ne sosai fiye da kima. A hankali gurin ya ƙara haske, duhun ya ƙara raguwa. Sai kuma ta ga tsayin yana raguwa, har ya dawo na daidai mutane. Ya saka hannu ya warware rawaninsa. Esther ta gani a tsaye duk da ba ta iya ƙare masa kallo. Amma inda yake bayyana mata a mafarki cikin siffar mutane shi ta gani. Ta buɗe maki za ta yi magana ya fara rikidewa ya zama tsoho tukub. Tun da Nana take a duniya ba ta taɓa ganin tsufa kamar wannan ba. Gashin kansa yana jan ƙasa, fari ƙal da shi. Ga wasu irin kaya masu kama da yanar gizo-gizo a jikinsa saboda tsabar tsufa. Nana ta fara ja da baya a hankali, zuciyarta na hakaito mata addu'a, amma ta kasa fartawa. Ya sake girgiza ya koma wani baƙin raƙumi mai muni. Ya buɗe bakinsa ya fara feso mata wuta. Don irin gudu Nana ta juya tana ihu, ma'aikatan gidan suka rarrage ta. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Baba ka yi min addu'a, wayyo babana. Baba, Imrana, Jamila dan Allah ku yi min addu'a na kasa yi. Cikin damuwa Salamatu da ke riƙe da Nana ta kalli mutumin da ke tsaye akan Nana. Yana kallon ta, ta ce, "Sarki, ka yi wani abu akan lamarin nan, kafa ƙwaƙwalwa ta rabu." Ya durƙuso yana haska fuskan Nana, ya numfasa ya ce, "Ni na san za a rana." Salamatu ta amsa da na'am sarki. Idan kin ji ana zaki bari da Musa bari, faɗan ku na manya wa yake shiga, sai wawa sai mahaukaci. To wannan rigimar ce. Wannan yarinyar da kike gani, ban san ta ina zan fara miki bayani akan ta ba. Dole jikinta ya ƙara rikicewa, saboda haɗuwarta da buzayen nan da ba su riga sun tafi ba. Da ƙarshen ta a cikinsu ɗaya ya samu waraka ɗaya kuma ya mutu. A haka tsakanin ita da buzun. Sarki ka ƙara rufe min kaina, ban gane me kake nufi ba. Ya murmushi ya ce, da ina buƙatar ki gane ai gwari gwari zan yi miki salame ne. Ya saka yatsunsa biyu a goshin Nana. Take ta shiru bacci ya kwashe ta. Sosai Ibrahim yake nema ya hana kowa zaman lafiya a gidan saboda rashin Nana. Ya kaɗa ya raya, baba ya ƙi gaya masa gurin mai maganin da aka kai Nana. Bangaren Suwaiba ma abin nata gaba yake yi, sai ana zaune lafiya sai ta yanke jiki ta faɗi tana kururuwa Nana na sha mata jini. Babu shiri mama ta ce dole ta fita nema wa Suwaiba magani kafin Nana ta kashe ta. Baba ya ce ta bari a kai ta gurin da aka kai Nana, amma fafar ta ƙiyarta. Washe gari bayan Nana ta idar da sallar asuba, Salamatu ta zo. A duk lokacin da ta zo gurin Nana, cikin sakin fuska da fara'a take wa Nana magana. Hakan ya saka Nana ta dan fara sakin jiki da ita kaɗan. Duk da ba magana take yi mata ba. Nana ta so mu je ko? Babu musu ta tashi ta bi Salamatu. Suna fita daga ɗakin ta tuno mafarkin da ta yi. Sai da ta ji gabanta ya faɗi, ta fara karanto addu'o'in da Malam Awwal yake bata. A take faɗo mata a rai. Har yanzu tana jin kewarsa, sai dai a wannan karan jikinta ne ya matuƙar sanyi. Salamatu tana gaba tana biye da ita, sai da suka ɗan yi doguwar tafiya. Sannan ta fuskanci a cikin wani gida da aka kawo ta neman magani suke. Daga yadda ake jere masu taɓin hankali. Wasu a cikin mari, aka ba su abincin safe lafiyayyen kunu da ƙosai. Gaba ɗaya suka zuro wa Nana ido. Masu ɗan sauran hankalin suna ta da Salamatu tana amsa masu cikin sakin fuska.
Masu rashin ji a cikin su cin abinci suna ganin da suka kama kwanukan abincinsu. A gaba kaɗan kuma ɓangaren ƙananan yara ne masu larurar ƙwaƙwalwa da ake kirarin aljanu ne suka sanya musu. Wasu ɗauke da ciwukan da a turanci ake cewa Down syndrome, autism, poliomyelitis da sauransu, wato masu shan inna galahanga da sauransu. Suka fara yin gaba suka bullo gurin da ake sakiya, kamar yadda ta hango jiya da suka zo, sai da tsika jikin Nana ya tashi, ta rantse idanuwanta. Yau ma kibiya ake sakawa a cikin magani, sai a ciro ta a saka a cikin wuta ta yi jawur. A ciro ana sokawa a cikin wani mutum da cikin ya kumbura tamkar zai fashi. An tara wata tasa, wani koren ruwa yana kwararowa daga cikin nasa mai azabar wari. Mutum yana zaune tamkar ba cikinsa ake hutawa ba. Salama da ta ce, tsoro kike ji haka? Sun je asibiti aka ce hantarsa ta lalace, sai dai a yi masa dashen wata. Su kuma iyalansa ba su da hali aka kwatanta masa nan. Lokacin da aka kawo shi ko tafiya baya iya yi, yau satinsa guda a nan yana iya takawa. Cikin damuwa kuma karon farko na ta yi mata magana kai tsaye ta ce, baya jin zafi kuma? Da me zai ji? Zafin wuta ko ciwon? Ga kuma hudashin da ake yi idan ya mutu fa. Salamatu ta murmushi ta ce, ai ba da kai muke aikin ba. Kamar yadda asibiti suke da anesthesia, magunguna da alluran kashe zafi. Mu ma muna da su irin namu na gargajiya, baya jin komai. Ilimi ne ya ba wa likitoci damar sanin cuta da magani, mu ma kuma haka. Na dai bata gamsu ba. Ta ji ne amma bata yadda ba. Sai yanzu take jinjina girman gidan. Su shiga nan su bulla can, ko ina ɗaki ɗaki ne na marasa lafiya a gida. Wata ƙaramar ƙofa suka shiga amma ta ga sun fito wani katafaren ɗaki ƙato. Ba wai kayan alatan zamani ne a ɗakin ba, kawai da an tsara shi ne. Ta kalli ƙasan ɗakin an rufe shi da fatar dabbobi daban-daban. Wata ta gane ta wacce dabba ce, wata kuma bata gane ta wacce ce ba. Hatta jikin bangon ɗakin an yi masa ado da fatar dabbobi. Ta damisa kawai ta iya ganewa da kura. Su ma dan tana gani a TV ne wasu lokutan. Ga kuma ƙwanhunan dabbobi su ma an ƙawata ɗakin da su. Sai kuma jakunkunan fata su ma duk an rataye su a ɗakin. Ga turin layoyi su ma duk an yi musu wuri a ɗakin. Yana zaune akan wata ƙaraga mai ɗauke da ƙarangal ɗin kawunan zaki. Bayan ƙaraga kuma an yi mata ado da kawunan macizai. Nana ta yi tsoro tana tunanin anya ma a zahiri take ko dai kawai tarkacen mafarkin da ta saba yi ne. Ta ya jikinsa sanye da kayan fatar giwa, yana faɗaɗa murmushinsa ya ce, barka da zuwa baƙuwa ta musamman. Lale da ke. Nana ta yi shiru tana kallon sa. Duk ta gane shi lokacin da aka kawo ta gaban shi, amma ba a wannan ɗakin ba. Kuma yau baƙinsa ya ragu. Salamatu ta ce, sarki, ga tana kawo ta, ta tashi lafiya ƙalau. Ya ce, alhamdulillah, Allah abin godiya. Da na samu, na san kin gane ni, amma baki san da ba. Ni ne Garba mai tagwayen baiwa, sarkin baka ƙasa Hausa. Kuma ana yi min take da Garba ga baka ga aska. Salamatu, ba ta abin zama. Salamatu ta zura hannu a wata 'yar ƙaramar jakar fata, ta janyo wani abu da Nana bata gane ko menene ba. Shi ba kujerar tsuguno ta mata ba, shi dai gashi nan. Tana tsaka da kallon abin ta ga yana motsi, ta ƙure ido, kawai ta kan kunkuru ya leƙo. Ashe kunkuru aka bata a matsayin abin zama. Babu shiri ta doka tsalle ta ja gefe tana kallon kunkuru. Sarkin baka ya bushe da dariya ya ce, tuba muke, mu je ki ga yadda muke gudanar da ayyukan gida. Ko kya saki jiki ayi abin da ya kamata. Wata mata ce ta faɗo ɗakin babu sallama, Bafulata na doguwa mai tsayi fiye da kima. Tana shigowa ta ji zuciyarta ta yi wani irin ta can bugu da sai da ta zata mutuwa za ta yi. Matar bata ce komai ba, ta shirya ƙoran da ta shigo da su a wata ragaya. Sarkin baka ya ce, idan kin gama ga saƙonni can. Bafulata bata ce komai ba, ta buɗe wata randa ta ɗebo wani baƙin abu ta sha. Ta zo za ta wuce Nana ta fita. Nana ta sunkuyar da kanta ƙasa ta fice daga ɗakin. Asma'u, kin ga matar da ta shigo ne? Nana ta jinjina masa kai, jikinta yana rawa. Me kika gani a tare da ita? Da kyar Nana ta ce, ba ta da ƙafafuwa, akan iska take tafiya. Ta yi magana bakinta yana rawa. Ya ɗan yi shiru, Salamatu ta ce, ya buɗe mata ido kenan tana ganin komai. Sarkin baka ya jinjina kai ya ce, taho mu je. Ya tashi ya gaba suka bi shi a baya. Wani guri suka nufa sai da suka je dab da wata ƙofa. Ta fara jiyo ihu mara daɗin ji. Ya buɗe ƙofar ya shiga, sai dai Nana ta kasa shiga. Salamatu ta ja hannun Nana da ƙarfi suka shiga. Sai gurin ya rikiɗe wa Nana tamkar a fim. Mahaukata ne a ɗaki-ɗaki tamkar a prison, suna ta kurma ihu. Sai ta gashi waɗanda ta gani a farko ba hauka suke yi ba. Wannan ne masu yin hauka na gaske. Tamkar shirin fina-finan zombi haka suke ihu suna zuro hannayensu. Nana tsika jikinta ta dinga tashi, tana jin tamkar ita ma ta fasa ihu saboda rawar da jikinta yake yi. Da wani irin azabar ciwo da kanta yake yi, hatta haƙoranta da labbanta rawa suke yi. Yayin da sautin ihun da kururuwan mahaukatan ya ci gaba da amsa kuwa a cikin kunnuwanta. Ta rintse idanuwanta tana sauraron bugun zuciyarta a cikin kunnuwanta. Dum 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 da ƙarfi.
Da ƙarfin gaske. Tsawa na ta yi, hakan ya sanya gaba ɗaya suka yi shiru suna kallanta. Tamkar an yi ruwa an ɗauke. A hankali ta buɗe idanuwanta domin daga tsawar da ta ce ta sanya su yin shiru ko kuwa. Sai dai ta ga tabbas ita ɗin ce ba wani ba. Sarkin baka ya kalle ta tare da sakin wani irin ƙasaitaccen murmushi da shi kaɗai ya san ma'anarsa. Ya sake duban Nana ya ce, "Manya gatan wasa, uban da kusa uban haɗari. Ai shi kenan tun da haka za mu yi da kai." Ya gaba yana ci gaba da murmushi. Ya dinga bayar da umarnin abin da za a yi wa marasa lafiya, tare da yi wa Nana bayanin aljanun da kowanne yake ɗauke da shi, da dalilin da ya saka ya kama mutum. Nana ta sha mamaki, wasu dalilin harkar bokanci da ta'ammali da aljanu ya sanya suka haukace, wasu kuma sun yi ƙoƙarin amfani da aljanun ne don su yi kuɗi, su ma suka haukata su. Wasu kuma sharaɗin da aljanun suka saka musu suka gaza cikawa, ya sanya suka haukata su. Ya nuna mata wasu hamshaƙan 'yan kasuwa ne da masu kuɗi da aka yi min sirri da aljanun da suka haukata su. Babban abin da ya ba wa Nana tausayi, har da wata matashiyar budurwa ta zubo Nana ido, tamkar ta haɗe ta. A hankali Nana ta taka ta nufe ta, ta zuro hannunta ta tsakanin ƙofar ɗakin tana miƙo Nana. Nana ta miƙa mata nata, ta dinga shafa hannun Nana sannan ta ce, "Kin san tazarar da ke tsakanin ƙasa da iya gejin da jirgi yake zuwa a sama? Najeriya muna da tarin karatu. Goyon bayan ƙasar mu kawai muke buƙata mu je inda zato bai taɓa zato ba. Ina da burin ina raye kafin na mutu, na kasance cikin waɗanda za su ƙera wa Najeriya jirgin sama nata na kanta. Don Allah ki saka baki na je karo karatun nan. Na warke fa, ki ce ya sake ni," ta yi magana tana kuka. Sarkin baka ya ce, "Kubra Yusuf, insha Allah burin nan naki zai cika da zarar kin warke." Cikin kuka ta ce, "Ai na warke. Dan Allah ka kira daɗi a mayar da ni gida na tafi karatun nan kan nemi missing flight." Cikin damuwa na ta ce, "Dan Allah a fito da ita daga ɗakin nan, kamar ta warke fa." Sarkin baka ya kalli Nana ya ce, "Ai ba da baki ake gane wanda ya warke ba. Yanzu ana buɗe ta sai ta kusa hallaka ki a gurin nan." Ainihin ta 'yan makaranta ce, digiri ne da ita engineering, kuma ita ce overall a department ɗinsu. Ta fita da makin da ba a taɓa samu ba a tarihin department ɗinsu. Gwamnatin tarayya ta biya musu kuɗi su je su ƙaro karatu akan fasahar ƙere-ƙere su biyar. Ita kaɗai ce mace daga arewa. Shi ne aka yi mata asiri da wani baƙin aljani, aka ba shi jinin mutum. Ta taso daga makaranta ta ba shi sadaka, shi yake ta azabtar da ita. A haka ma zamanta a gidan nan an rage ƙarfin tasirinsa. Cikin tausayawa Nana ta dinga kallon yadda ta koma gefe. Ta zauna tana ta kuka da ƙarfinta, haka suka wuce ta. Bayan sun baro gurin suka tafi wani guri, shi kuma jarirai ake kawowa sabuwar haihuwa domin yi musu aski, kaciya da cire beli. Idan sarkin baka ya dunkule hannunsa yana buɗewa sai kaga aska. Ya siddabaran sai ya shafa kan yaro da askar. Sai ga ya cika hannunsa da gashin yaron. Idan ya shafa aska a wuyan jariri, sai dai ya zura hannu a bakin yaro ya ciro wata tsoka. Har ya cire belin. Haka kaciya, sai dai da gashin jaririn da belin duk a cikin jakar zibirar sai yake zubawa. Sannan yakan kama hannun yaran ya ɗaura masa laya ko ya sanya musu tagulla. Ya kalli wata mata ya ce, "A, Hajjaju, an sauka ashe." Ta washe baki da, "Wallahi sarki, gobe ma suna." Ya kalli yaron da fatarsa da ta yamutse ya ce, "Ke ya aka kika bari mai ya ta kama miki da? Tun yana cikin matan da ta aiko miki da kunu kika sha, ta kama miki da." Cikin damuwa mata ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. Wallahi sarki kaga baya gaba yaron nan. Kullum cikin kuka, ba ruwan nono, na rasa yadda zan yi. O ni Sakina. Amma Allah ya isa wallahi." Daga yadda matar ta faɗi inna lillahi, Nana ta tabbatar da jahilci a gurin matar. Inda suke ba magungunan sarkin baka amanna ba tare da musu ba, har mamaki yake bata. Ya faɗi maganin da za a bata suka yi gaba. Wani guri suka shiga, shi kuma masu ciwon suga ne. Yi musu ya jiki suka amsa. Bayan sun gama gaisawa ya kalli masu kula da su, ya ce, "Yawwa, kar a kuskura kare dokokin da na saka. Da sassafe kafin su ci komai, a ba su magani. A ba su zuma cokali 2 da garin habbar da sauda. Sai su karya kumallo da ruwan da hoya ɗiya mai ɗumi, sannan su ci ganyenta. Da rana a ba su fatan dankalin turawa da alayyahu. A sake ba su zuma da habbatu sauda. Sai da daddare a ba su gurji da kwaɗon rama. Sai a sake ba su magani. Yau maganin cikin bawon gyaɗa biyu za a zuba musu a ruwa su sha. Shine jadawalin abincin da za a ba su yau." Ma'aikatan suka amsa masa da to. Na nuku rasa bakin magana ta yi, sai kallon ikon Allah, tamkar likita a asibiti da marasa lafiyarsa. Sun zagaya sosai da sosai cikin gidan, sannan suka koma wancan ɗakin da suka tarar da shi da farko. Bayan sun shiga, ya zura hannu a cikin zabirarsa, ya dinga zaro gashin jariran da belin da ya cire musu, yana tarawa a cikin wata tasa. Sai da ya cika ta tab, ya dubi Salamatu ya ce, "Salamimi, zuba wa Fulani a randarta." Salamatu ta karɓa. Ta ji ta buɗe randar da Bafulatanan ta ɗaza ta sha wannan baƙin abin ta juye a ciki. Ya kalli Nana ya ce, Za ki iya tuna daga wani lokaci kika fara ganin uban da kusa a bacci? Waye hakan? Nana ta tambaya cikin rashin fahimta. Aljanna da yake zuwa miki. Wai Kaisar? Da ya murmushi ya ce, shi. Ba zan iya tunawa ba, ta bashi amsa. Ina kallon sa tare da ke ɗazu. Shi wannan tsawar mahaukatan nan suka yi shiru. So ne ke bayyana a jikinki mu yi magana da shi, amma ya ƙi. Masu ihun nan da kika gani, duk masu baƙaƙen aljanu ne masu taurin kai, wanda ko an ba su magani suke lafawa su dawo daga baya. Nan gurin ɗaure su ne nake hukunta su da azaba kala-kala a matsayin gargaɗi daga shaidi. Akwai haƙin da ake musu safe da yamma, ana gama yaƙin makaje, amma Kaisar ya ƙi bayyana. A duniya aljanun da suke irinsa ba su da yawa. Nana ta yi tsoro tana kallon sa da sauraron sa, tare da kallon maganganunsa a matsayin soki burutsu. Amma ki me saka ba za ki da ki karɓi abin da yake gadon ku ba? Kika gwammace ta azabtar da ke. Take Nana ta tsuke fuska. Ta san ta ji an danganta harkar bori da gadon gidansa kamar wani abin arziki. Ni ba zan yi shirka ba. Sarkin baka ya ce, ba shirka ba ce ba bayar da magani. Idan bayar da magani shirka ce, asibiti ma shirka suke yi. Ki amince sai mu haɗu mu ci gaba da gudanar da taimakon al'umma. Ta girgiza kai ta ce, ni ba zan yi ba, na so. Anya, ki tunani, kar ki zo nan gaba kina nema ido rufe. Ta yi shiru ba ta yi magana ba. Salamatu, mai da ita ɗakinta, a bata abinci. Idan tana buƙatar wani abu a bata. Salamatu ta jinjina kai, daga nan ta jagoranci Nana suka bar ɗakin. Zaune ta aka ta fara falanta, ta hakimce akan kujera tana amsa waya. Hajiya Sa'a, ya muka ji da iftila'in nan da ya tunkaro mu? Kwastam sun riƙe mana kaya a Abuja. Aikin muna nan muna ta up and down. Allah ya saka su sakar mana akan lokaci. Amin ya rabbi. Wallahi hankali na duk a tashe yake. Na haɗa kuɗin mutane da jari na duk na zuba na siyo kayan nan. Ni dai fata na Allah ya sa kar su condemning ɗin kayan nan. Wallahi ban san inda zan saka raina ba. Ga mutane sun fara ƙorafi. Hajiya Sa'a ta ce, "A, haba Sadiya, babu abin da zai faru fa. Ki kwantar da hankalinki ki yi addu'a." To shikenan Hajiya, na gode sosai da sosai. Bayan sun yi sallama Hajiya Sa'a ta yi murmushi ta kalli Maman Kairat ta ce, "Safiya, mutum yake ce fa, Sadiya." Oh, Allah sarki. Da hankalinta a tashe yake batun kayan da kwastam suka riƙe. Ni bata san ko kaɗan kayan nan ba a gabana suke ba. Safiya ta dariya ta ce, har yanzu ita kanta a tukunya yake kenan. Bata san dawan garin ba. Ina fa ta sani, a zaton ta business yake tara min kuɗi. Duk wanda abin shige min take sanyi ta je sarrina. To Hajjaji a shigo da ita sabgan mana. Cikin sauri ta ce, a'a, tana da surutu ga ƙaryar riƙon addini. Kin san kuma aƙidan mu, mutum aka samu mushkila akwai matsala. Ai zaton ta business ɗin nan na riƙe, har take neman yin takara da ni a wasu abubuwan, bata san kariyawa ne kawai ba, da kawar da hankalin mutane. Gaskiya ne, saboda tana buƙatar sirri sosai. Safiya kin ga an sake samun matsala. Yarinya bata yi amfani da turaren nan ba. Wanda ya amfani da shi daban. Ya ce wani aljani ne akan yarinya a tsabibin gaske, ba zai bari komai ya tasiri ba. Kuma wallahi ya tabbatar min idan aka yi amfani da jininta, za a samu alkhairi sosai. Turarenta masu haske ne. Kuma idan aka yi wannan aikin ba za a ƙara ba mu wani aiki mai wahala ba. Mun riga mun wuce gurin mun samu sa'a. Sai da nake anya ba Saruta zan saka a yi ba. Na shige su ni Safiya. Kuma Jamila ta tabbatar min da ta bata turaren har tana murna. Wallahi ba ita ta yi amfani da shi ba. An yi amfani da turaren amma ba ita bace ba. Kai, wannan wace irin jaraba ce. Gashi kuma wai bata nan tana gidan magani an baro ta a can. Da sauri Hajiya Sa'a ta ce, haba dai. A ina ne? Na ji ko da yadda za mu yi mu samu gurin. Maman Kairat ta ce, wallahi ban sani ba. Sai dai idan ta zo na tambaye ta. To ki mata cikin hikima don Allah. Ki nuna mata wata 'yar uwarki za a kai. Kan ba wani trace da za a gane wani abu. To shikenan Hajjaju, bari ta zo. Ita ma ina tafi da jawo ta cikin ƙungiya. Za ta yi mana amfani saboda tana da mugun kwaɗayi daga ita har iyayenta. Ai ni ma na gani. Yanzu dai a fara wannan ɗin. Ɓangaren Nana ta ga abubuwan al'ajabi kala-kala a gidan sarkin baka. A kwana 3 da ta yi tana iya fita da kanta ta zagaya, tana ganin marasa lafiya, har ma ta yi magana da su, ta ba su shawarar su dinga zuwa asibiti. Tana yawan zuwa ganin Kubura. Sai dai yanayin da take tarar da ita a ciki baya yi mata daɗi, saboda wataran da sauƙi wataran kuma hauka take yi tabara. Kullum idan sarkin baka zai zagaya ganin marasa lafiya da waɗanda ake kawo masa su gan shi. Tare yake yi da ita. Aka kawo ta mata da tsohon ciki tana tafiya da kyar, cikin ta harin jayar ta yake yi, wai shekarar cikin 10 a jikinta. Wasu lokutan ya tashi, wasu lokutan ya kwanta a neme shi a rasa. Suna gama yi wa sarkin baka bayani, da na tifar ta ce, ba ku je asibiti ba? Mun je, duk gwajin da aka yi sai a ce babu ciki. Babu matar ta bawa Nana amsa. Sarkin baka ya bushe da dariya ce, Asma'u ma'u.
Su asibiti duk abin da suka zo muku da shi za ku karɓa ku ce technology ne. Mu kuma namu da muke yi shine shirka a gurinki. Shi maganin baturen kin san da me da me ake haɗawa? Kin tabbatar da ingancin halaccinsa a addinance? Shi fa ilimi siffa ce ta Ubangiji, kuma yana bayar da ita ga wanda ya so. Bai keɓance da bai wasa ga farar fata kawai ba. Ku baƙaƙen fata ne kuka rena abin da Allah ya baku na ilimi, kuka yi amana da bature ne kawai ya iya. Ya mayar da hankalinsa kan mara lafiya ya ce, Hajiya, a da idan kina al'ada ba ruwanki, duk wurin da kika samu yadda ƙunzugun jininki kike yi. Da ƙunzugun jinin hailarki aka yi miki sihiri, saboda a raba ki da mijinki. Idan baki manta ba kin yi ta zubar da jini tun yana taya ki neman magani har ya gaji ya aure ya raba da ki. Da kika ce kina da ciki ma rigima kuka yi ta yi, ya ce ba nasa ba ne ba. Cike da amanna 100% suka gasgata sarki. Nana ta ce, to kai ya kai ka sani bayan baka nan aka yi. Alhamdulillah, to yanzu ga gida nan za mu kwana. Mu kasance da ku a gobe da Allah inda zan kamo kashi na 9. Kada ku manta muna cikin gasar fitattun ƙarshen shekara. Ku taya marubuciyar da like a kashi 10 farko don ba ta damar lashe wannan gasa. Na kuwar kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.